Alhamdulillah, yan uwa, kamar da wancan satin na faɗa, muna cikin wannan ranaku masu daraja, masu girma, ayyamul ashri, wanda yake wancan satin na ɗan yi magana kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi ingantacce, yana cewa: ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ani ashr dhul-hijja, fa aksiru bihinna min at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlili wat-takbir. Manzo Allah ya ce ba wani ranaku da Allah ya fi so a yi masa aiki na gari irin wa'annan ranakun guda 10. Manzo Allah a wata ruwaya iyanan ya tsaya, a wata ruwayar ya ƙarasa da cewar ku yawaita daga tasbihi da tahmidi da tahlili da takbiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa cewar wannan ranaku guda 10 Allah yana so a aiki na gari, manzo Allah ya yi umuman, ya ce al'amalu salihu, bai tsaya akan sallah nafila kawai ba, bai tsaya akan azumi kawai ba, bai tsaya akan komai, a'a, ya ce al'amalu salihu, aiki na gari gaba ɗaya. Sallah ce, azumi ne, ciyarwa ne, sada zumunci ne, islahu zatul baini ne, tsoron gwame ga musulmi ne, kyautatawa wani ne, kyauta ne yi, wato duk wani aiki na alkhairi, to a irin wannan kwanakin Allah ya fi so a yi. Ba lokacin da za ka yi ayyuka na alheri irin wannan. In azumin ne ma, ai akwai falala an faɗa. Wancan satin na jin da ya mana magana na faɗa, wanda yake Anas ɗan Malik ya ce an kasance ana gaya mana. Sahabi idan ya ce ana gaya mana, waye zai gaya musu? Manzo Allah ne. Idan ma ba a wajen manzo Allah ya ji ba, to a wajen sahabi dan uwansa ya ji. Manzo Allah ko ya ce ashabi kulluhum udul. Bale ma Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah diya ya yarda da sabon manzo Allah. To manzo Allah a wajen suke ji. Anas dan Malik ya ce an kasance ana gaya mana a kowace rana daga wa'annan ranakun guda 10 a maimakon rana 1000 take. Yanzu kai sadakar yau ₦50, to Allah zai baka kayi sadakar ₦50 so 1000. To bare kai sadakar ta 1000, bare kai wani abu. Haka in kai azumi ɗaya, Allah zai baka kayi azumi 1000. Yace a kowace rana daga 1 ga Zulhajji zuwa 8 ga wata, kowace rana ana maimai, ana ninka ta 1000, amma ran Arfa ita kuma ana ninka ta 10,000. To kaga wannan ranakun suna daraja, ƴan uwa. To sannan kuma a zo ranar 9 ga wata, ita ce ranar Arfa, wanda shi kansa daren Arfa ɗin tukunna dare ne babba, domin shi ma Jabir bin Abdullah yana faɗa, yana cewa a dukkan dare Allah yana buɗe ƙofofin rahamarsa sau uku. Daga dare zuwa har sulusul akhir na ƙarshe na dare, Allah yana buɗe ƙofofin rahama sau uku. Da idan an buɗe ƙofar rahama ɗin nan, to duk abin da aka roƙi Allah, Allah ya amsa. An buɗe kamar wani bonus ne, Allah ya buɗe rahama. Bari ma wata ruwaya ta hadisi, Allah ya a ruwaya ta take, Allah yana saukowa saman duniya a rabin ƙarshe na dare. Shine irin wannan buɗewar, ba dan baya nan ba. Kaga an ce na saukowa, ka ce wai yana sama a zuwa baya. A'a, yadda Allah yake a nan inda muke, haka yake a al'arshi, duk ɗaya ne. In ka ce yafi yawa al'arshi, ka kafirta. Bare ma ka ce baya nan yana can, wannan kuma cikakken ma kafircin ne sosai. Allah yana ko ina, yana tare da kowa kuma da zatinsa. To ana buɗe ƙofofin, ji Jabiru ce ana buɗe ƙofofin rahama a kullum sau uku. Yace amma a dararen Juma'a, duk daren Juma'a sau bakwai ake buɗewa. Yace amma a daren Arfa sau tara Allah yake buɗewa, saboda girman daren. Ana so a raya daren Arfa, dare ne na amsa addu'a, dare ne da duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa shi. Sannan idan ranar, wato ita ranar 8 ga wata, yau tarwiya din, manzo Allah ya ce ran da wanda duk ya azumin ranar tarwiya, shine ran 8 ga wata, ranar da alhazai suke fita aikin haji, ce duk wanda ya azumin wannan rana, Allah zai kankare masa zunubin shekara guda. Wanda ya azumin ranar Arfa kuma, Allah zai kankare masa zunubin shekara biyu, shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Idan Allah ya baka nasara, Allah ya baka sa, Allah ya baka ƙarfi kayi, Allah ya baka muwafaka kayi azumin 8 ga wata, an yafe maka zunubin shekara ɗaya. To in kai na Arfa, za a yafe maka zunubin shekara biyu, sai a ɗauko biyun na gaba, tunda wannan an yafe. Ko kuma in waccan baka samu kaya ba, shi Allah ya ga akwai zunubai. Allah ba abin da, inna Allah wasi'un alim, baiwa Allah tana da yawa. Wasu irin wayannan suke ganin sun ganin baiwa ta, to ai Allah baiwa ta ba ta da iyaka. Kai ne kake saurara abin da ƙwaƙwalwarka, saboda ƙwaƙwalwar taka tana da iyaka. Shi ko komai na Allah ba shi da iyaka. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ya azumin Arfa, Allah zai kankare masa zunubin shekara biyu, shekarar da ta gabata da shekarar da ta take zuwa ta gaba kenan. Kuma sannan Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, yake cewa manzo Allah ya ce ran Arfa wanda yayi alola, ya cika alola, ya zauna ya karanta suratul Ikhlas kafa 1000, duk abin da ya roki Allah, Allah zai bashi, saboda fallar ranar. Irin wannan ranaku na sha faɗa mana, ƴan uwa, manzo Allah dama ya faɗa mana umuman, yana cewa inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun ala ta'arrabu laha, cewar ubangijinku yana da baye baye a cikin ranakun shekarar ku, to ku bujira ga neman wannan baye baye. Idan wannan ƙofar ta buɗe, to ku bujira.
To irin wannan ƙofofin da Annabi yake faɗa, rana kaza tana da falala ba kamar rana kaza ba. To Arfa tana da falala da gaske. Wannan ranar aka ce ba a taɓa ganin shaiɗan yana kuka yana cikin taɓewa ba irin ranar Arfa. Aka tambaye shi me yasa yake taɓe yana irin wannan ranar, ya ce ban taɓa ganin ranar da Allah yake kwarin ya rahama irin ranar Arfa ba. Jama'a, akwai hadisi ma da manzo Allah yake cewa, ko da ke wasu malamai suna cewa manzo Allah yana faɗa wannan magana ne ga wanda ya tsaya a filin Arfa, amma Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Lataiful Ma'arif yake cewa har wanda ma bai je Arfa ba, manzo Allah yana cewa babban zunubi ran Arfa, mutum mumini musulmi yayi addu'a ko yayi wani abu ya dinga kokantan ko Allah ya magafara, ba zunubin da yafi wannan. Ya yanke kawai Allah ya magafara, ba komai ba ne Allah ya magafara, gafara tana nan ba iyaka a wajen Allah. To shi sa ƴan uwa, ranar Arfa babbar rana ce, a raya daren kuma a ranar a bijira a yi alkhairai. Musamman ina yawan faɗa ƴan uwa, irin wannan lokaci da yake ga ana da buƙata irin wannan lokacin a yawaita sadaka da yawaita baiwa ga bayan Allah, har sai ya fi sallolin duk da zaka yi da dare, sai ya fi sallah raka 100 da zaka yi, sai ya fi duk azumin da zaka yi. Saboda me? Saboda sallah da azumi kai kaɗai zai amfana, amma kai wa ƴan uwa alkhairi, ka bijirar da alherin da yayi ta'addi ya tafi ga wani ƴan uwa, ka faranta, ka sa farin ciki al'umma manzo Allah, ka faranta wani, wataƙila wannan nan ka bashi wani abu da kai ba komai ba ne a wurinka, ya je ya fitar da iyalinsa daga cikin bakin ciki ko daga cikin yunwa su wajen 10, ya fi kai azumin shekara gaba ɗaya ma. Saboda wannan abu ne da ka amfanar da al'umma. Ba abin da manzo Allah yake so irin amfanar da al'ummarsa. Kuma ya faɗa ma ko al-khalqu iyalullah, ahabbahum ila Allah anfa'ahum li iyali. Halitta gaba ɗaya iyalin Allah ce, wanda Allah ya fi so wanda ya fi yi iyalinsa amfani. Bai ce kuma almuslimuna ba ko almu'min, a alkhalqu iyalullah. Ko in ya murka ka haɗu da shi ba yi sadaka ba ruwanka, iyalin Allah ne, halitta Allah ne. Allah kuma yana son abinsa, shi ne ya ɗoro shi a abin da kake ganin ba daidai ba ne. Kai ɗin da ya ɗoro ka a daidai, gode marin ba haka yana da iko ya fitar da kai da ba daidai ba. Lahaza ne, minti ɗaya ne ya yawa. Barantana yanzu gashi da muke faɗa bala'i ya yawa, an turo wani abu a waya kawai an faɗa annabi magana, ka kunna ka ji kana tura wani, tuna Allah ya kore ka daga musulunci baka sani ba. Allah kiyaye mu, Allah kuma ya ba mu ikon yin wayannan ranaku, ya ba mu ikon raya su, ya kuma an azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daren sallah ma dare ne babba, ana son raya shi ƴan uwa. Manzo Allah ya inganta a hadisi ingantacce yana cewa wanda duk ya raya dararen sallah guda biyu, daren karamar sallah da daren babbar sallah, to zuciyarsa ba za ta mutu ba lokacin da zukata suke mutuwa. Kuma rayawa ɗin nan fa ƴan uwa, ba wai sai mutum yayi awa uku ɗaya na a in kai alwala cikakkiya, kai sallah raka'a biyu, kai kwance ka raya shi. Dinullahi yusrun. Balantana ka ɗau carbi kai wa annabi salati, kana ma kenan ɗauki carbi kai wa manzo Allah salati, tun za a buɗe maka ƙofa, kana bacci ma Allah zai sa ta rubuta maka ba kana yin salati da kai wa manzo Allah salati, da ka fuskanci annabi Allah zai fuskance ka. Ba mu da wata ƙofa sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ran idi shi kuma babbar sallah, abin da aka fi so ayi babbar sallah, manzo Allah ya inganta yake cewa ma amila bin adam amalun ahabbu ila Allah yawm al-aha min ihraqid dam. Dan adam bai yi wani abu ranar babbar sallah da Allah ya fi so ba irin zubar da jini. Shi kuma ran babbar sallah duk abin da zaka yi baka yi abin da Allah ya fi so ba irin zubar da jini. Shi sa in mutum yana da iko a yi layya, manzo Allah yana cewa wanda yake da ikon ya layya bai layya ba, to kai ya zo wajen sallah. Ai shi mutum bala'i, manzo Allah ya ce kar ka zo inda suke. Indai ana da abin da za a yi layya ayi, in ana da shi ayin, ba a da shi kakka kallafa kanka. Bare ka je kai ta roƙon mutane a bani a bani, a kanka kallafa kanka, ka buɗe kanka ƙofar roƙo. Shi kuma Allah ya faɗa wanda duk ya buɗe kansa ƙofar roƙo, to Allah sai ya buɗe masa ƙofar talauci. Kakka buɗe kai kuma masu shi din ko ku duba wanda suke kusa ƴan uwa, ka san ka fi ƙarfin raguna 100, a su yi ko guda 5 ne, wani ɗan uwana ba shi da shi, aika masa yi, ko ka bashi kuɗin ya je ya layya, shi ma ya fitar da iyalinsa daga wannan abu, yayi wannan ibadar. Ka san me Allah zai maka a wannan abin da yi? Shi sa yan uwa a saki hannaye, Allah ya saki zukatanmu, mu yi alkhairi ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi farantawa bayi, wanda yake farantawa bayin nan faranta annabi ne, da ka faranta manzo Allah ko manzo Allah ce wanda duk ya faranta man to shafa'a ta tabbata gare shi. Allah ya taimake mu, Allah ya kama hannayen mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.